Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A can gidan ɗan Ijje kuwa zaune suke sanyi jangun jumgum, kowa ya rafka uban tagumi. Hajiya Katume da kuma Hajiya Jannat, sai yaran su maza da mata da kuma wasu ɗaiɗaiku daga jikokin gidan. Tun daren jiya suka nemi mai gidan suka rasa, tun suna jiran dawowarsa a daren har suka cire ran dawowarsa. Gashi yanzu har yamma ta kawo kai. Duk inda suke tunanin za su ji shi ba su ji shi ba, gashi kuma ba sa so su fitar da maganar har wasu mutane su ji. Suna zaune kamar daga sama suka gan shi ya shigo, waya manne a kunnensa yana waya. Yana ta faman dariyarsa hankalinsa kwance. Duk miƙewa suka yi a kusan tare cike da mamaki, yayin da fuskar su ta ɗan saki daga damuwar da suka tsinci kansu. Guri ya samu ya zauna yana waya, amma idanunsa yana kansu. Katse wayar yayi yana saka ta aljihu. Haba Alhaji, ina ka shiga tun jiya? Gaba ɗaya hankalin mu ya tashi. Dan murmushi yayi ya ce, ku yi haƙuri ban sanar da ku ba. Wallahi wata fitar gaggawa ce ta kama ni. Ku kwantar da hankalinku kun ji, sannan kuma ga wani abin farin ciki da ya same mu. Bilal zai dawo, har magana mun yi da shi. Gaba ɗaya ruɗewa suka yi suna tambayar sa ina. Dariya yayi ce, waɗanda suka ɗauke shi ne suka kira suka ce in dai ana buƙatar 'ya'yan nan to a tura musu biliyan 15. Ai bai gama rufe baki ba gaba ɗayansu suka zaro ido cike da mamaki. Jannat ta ce, what? Me kake nufi? Yanzu akan yaron nan ka tura musu 15 biliyan, ba ma miliyan ba? Amma hankalinka yana kwance ko? Menene hakan ka yi? Kana kuwa cikin hayyacinka? Yaron da ba shi da uwa ma gaba ɗaya, ka bar shi kawai su kashe shi mana, sai me dan ya mutu? Amma ka yi mana asarar kuɗaɗe masu yawa har haka. Jin ƙarar saukar maruka kawai kake ji ta cika falon, sai da ya sauke mata kusan guda 10 sannan ya dakata. Waɗanda ba su aka mara ba ma sai da suka dafe kumatunsu. Jannat ya kira sunanta da ƙarfi cikin daka mata wata uwar tsawa mai tafe da tsananin ɓacin rai. Ya ce, kuɗin ubanki ne koko na uwarki? Su suka bani kuɗin koko su ne suka nema min? ‘Yar gidan matsiyata kawai. Ko an gaya miki wannan wani abu ne a cikin kuɗaɗe na? To ki sani kamar ke ce da ₦1000 ki cire 5 a ciki. Haka waɗannan kuɗaɗen suke a wajena, ba komai ba ne. Da kike cewa uwarsa ta mutu shine ya mutu, to kaf ‘ya'yana na fi son sa, a kansa zan iya ba da raina wallahi, kuma zan iya rabuwa da kowa in zauna da shi. Don haka duk wanda baya son sa to ni ma ba zan taɓa son sa ba har abada. Don haka minti 5 na baki, ki zo ki fice min daga gida, kuma ban ce ki ɗaukar min ko tsinke ba, tunda ba ubanki ne ya kawo ki da su ba. Lokacin ki ya fara daga yanzu, idan mintuna suka cika baki fita daga gidan nan ba, sai dai a fitar da ƙasusuwanki. Munafukar banza, munafukar hofi. Ashe duk sanda kike nuna masa ba ƙaunarsa kike yi ba, mutuwarsa kawai kike jira. Wayyo Allah na, na shiga uku, wayyo Alhaji, wallahi ba haka ba ne ko kaɗan, wallahi sharrin sheɗan ne, duk abin da na faɗa ƙarya nake yi, ban ma san na faɗa ba, dan Allah ka gafarce ni kaji. Ta zube a gabansa tana kuka wiwi kamar ranta zai fita. Matsawa ta yi daga wajen ya nufi wajen kayan wuta. Wata wayar wuta ya jawo ta ‘yar yawo ya nufo ta. Duk a tunaninta wasa yake yi, bata yi tunanin zai dake ta ba, amma ta ji saukar ɗaya sai da fitsari ya kuɓuce mata. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, ta nufi waje ko mayafi babu a jikinta, a haka ta fita har can ƙofar gida. Sauran kuwa gaba ɗayansu shan jinin jikinsu suka yi har da masu karkarwa, don gani suke yi kamar yana gamawa da ita zai dawo kansu. Juyowa ya yi fuska a fusace cikin ɓacin rai ya ce, dama duk ba mai ƙaunarsa a gidan nan, duk munafukai ne ku. Ita da take nuna tafi kowa son shi ga abin da ta ce nan, ina ga ku da ba kwa nuna hakan, mai Bilal ya tsare muku a gidan nan ne, me yasa ba kwa son sa eh? Ya ƙarasa maganar cikin daka tsawa. Ƙara rikicewa suka yi suna neman hanyar ɓuya. Saura kaɗan ya rufe su da duka, amma sai ya yi saurin saita kansa. Amma dai ya firgita su iya firgitawa, babu wanda bai tsore ba, don sun san shi da masifa amma ba su taɓa ganin yayi irin ta yau ba. Zama yayi yana sauke ajiyar zuciya. Ba ni ruwa, abin da ya faɗa kenan. Ai kusan gaba ɗaya suka nufi firij ɗin suna rige-rigen ɗaukowa, amma mutum biyu ne suka yi nasara suka kawo masa. Ƙin karɓa yayi ya tsaya yana kallon su. Ma'aruf ne da Hafsa suka miƙa masa ruwan. Hannun Ma'aruf sai faman karkarwa yake yi domin akwai shi da tsoro. Hannun nasa ya bi da kallo, sai kawai ya ji tausayin su ya kama shi. Maimakon ya karɓi ruwan sai kawai ya jawo hannun Ma'aruf gaba ɗayansa ya ɗora a kan cinyarsa.
Ita kuma Hafsat ya jawo ta ya zaunar da ita a gefensa. Kallon Ma'aruf yayi ya ce, "Wannan tsoron fa, sai ka ce ka ga dodo." Ya ce, "Dad, ka ga yanda ka koma kuwa? Ka san dole ne mu tsorata wallahi." Ya ce, "Sorry, raina ne ya ɓace, amma ai kun san ba zan iya dukan ku ba." Juyawa yayi ya kalli Hafsat da ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Ke ma matsoraciya ce har haka?" Dan murmushin ƙarfin hali ta yi, amma fa duk da haka wallahi a tsorace take da shi. Nan ya rinka jan su da hira kamar ba shi ne yanzu ya canja kamanni ba, amma har ya sako, kuma duk dan saboda farin cikin yaransa ne. Amma haushin Jannat da yake ji har yanzu yana jin sa a ransa. A fili ba za ka ce yana da wata damuwa ba yanda yake nuna wa yaran, amma a baɗini ba haka ba ne. Ransa idan ya yi dubu duk ya ɓaci ɗaya bayan ɗaya, amma ya danne saboda nasa farin cikin. Haka kuwa suka zauna har da cin abinci yana ba su a baki, su ma suna bashi. Tuni ya mantar da su dukkan wani abin da ya faru a yanzu. Bayan gamawarsu ne ya ce da su bari ya je ɗaki ya ɗan huta. Ɗakin sa ya nufa tare da rufewa ya saka makulli a jiki. A gurin ya tsaya tare da jingina da jikin ƙofar, yana dafe ƙirjinsa, yana rintse idanunsa, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Yare da yagurin ya kasa tashi, can kuma kamar an tsikare shi ya miƙe tsaye da sauri. Katifarsa ya ɗaga ya kuma yaye wani abu da ke kan karagar gadon. Wani abu ne a kulle ya ciro sai ya kunce ta, sai ga wata jaka baka mai ɗan faɗi, ba ta da wani girma sosai. Guri ya samu ya zauna a gefen gadon, a hankali ya shiga zuge ta. Wasu tsofaffin hotuna ne ya zaro daga jiki. Hotunan wasu yara ne a jiki, sai wata babbar mata mai ciki da wata sarka da abun gashi. Haka dai tarkace fala a cikin jakar. Ya daɗe a gurin yana kallon abubuwan kafin daga bisani ya haɗe su ya mayar da su inda ya ɗauko. Ya kuma komawa ya zauna. Miƙewa ya kuma yi ya ƙarasa kusa da ƙatoton hoton da ke jikin bangon ɗakin. Hoton Bilal ne yana sanye da ƙananan kaya. A kwance yake ya rungume filo mai shape ɗin heart. Hoton ya yi kyau sosai. Ya ɗan ɗago da kansa, gashi ya ɗan zubo masa ta gaba kaɗan. Hoton ya ƙura wa idanu, ƙwalla na cika masa ido. "Bilal, ka yafe min, ina cutar da kai da yawa. Na raba ka da mahaifiyarka. Gashi ni yanzu na kasa riƙe ka. Na kawo ka inda ba a son ka. Babu wanda yake son ka sai ni ne kaɗai. Gashi yanzu sakaci na ya saka an sace ka. Duk ‘ya'yana babu wanda aka ɗauka sai kai kaɗai. Shin ko dai duk duniya ma ba ta son ka ne? Ina zan ga mahaifiyarka in nemi yafiyarta? Ina zan ganta dan Allah? A ina take? Ina ta shiga a faɗin duniyar nan? Na neme ta na rasa. Ban san yadda zan yi da alhakinka ba. Ta mutu ne ko kuwa tana raye? Wallahi ban sani ba." A ɓangaren Hajiya Dannar kuwa, kamar yadda ta tsara haka kuwa ta yi. Kwananta 5 a London ta dawo Najeriya. Bata wuce Maiduguri ba, ta wuce Kano ta hanyar adres ɗin da Safwan ya tura mata. Ta nan ta bibiya ta sauka a unguwar da ya kwatanta mata. Saukar dare ta yi, don haka ta wuce hotel ta kwana. Bata tashi ba sai wajajen ƙarfe 11. Tana tashi ta shiga wanka, bata daɗe ba ta fito. Wata shegiyar doguwar rigar atamfa mai tsadar gaske ta saka. Kalar yalo ce, sai adon jikinta da aka yi da baki ta yi wa farar fatar ta kyau sosai, ta kuma fito da haskenta. Zama ta yi ta tsantsara kwalliya, manyan idanunta suka ƙara fitowa da ta saka kwalli sai suka kuma yin haske. Ta ci wani uwar ɗauri mai kyau shi ma, ta ɗauko wani glass baƙi ta ɗora a idanunta bayan gwalagwalan da ke jikinta. Ta ɗauki jaka da takalmi, dama 'yar jakar ta shigo da ita kayan ne kaɗai a ciki. Don haka ta rataya ta, kayan da ta zo da su kuma ta bar su a gurin ta fito waje. Ɗaiɗai take takunta ta fito wajen harabar hotel ɗin. Duk inda ta yi mutane sai kallonta suke yi. Idan ta gifta kuwa ta gurin ana daɗewa ba a daina jin ƙamshin turarenta ba. Dama tun a daren jiya ta kira direbanta da ya zo. Tana fitowa kuwa ta hange shi a can nesa. Shi ma yana ganin ta ya taso ya zo kusa da ita da motar ya buɗe mata. Tana ƙarasowa ta shiga ta zauna, shi kuma ya rufe. Sannan shi ma ya zagaya ya shiga suka bar hotel ɗin. A can RKD University Kano kuwa, Amila ce da Barazana suka fito daga lecture, don haka gurin hutawa suka nufa suna jiran fitowar sauran, suna hirar su suna ta dariya abinsu. Wata 'yar matashiyar budurwa ce ta ƙaraso gurin, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sallama ta yi suka ɗago suna kallonta don ba su ga tahowarta ba. Sai da ta yi musu magana, amsa mata suka yi suma fuskar sa ɗan sake. "Zan iya zama an bani izini?" Murmushi Barazana ta ɗan saki tare da cewa, "Izini kuma har sai mun baki gurin da ba na Ɗahir da Sa'adu ba?" Murmushi ta koma yi ta ce, "Me yayi zafi haka? Duk da ban sani ba, ina tunanin dai sunan iyayenku kika ambata a haka gaya babu sakayawa. Ina laifin ma ki ce Baba Ɗahir da Baba Sa'adu?" Dariya suka yi mata. Amila ta ce, "Waye ce miki baba muke ce musu? Sai ka ce mun zo daga can garin. Au, ashe fa su o'o daga can ake ko?" Haɗin rai Barazana ta yi tana kai mata dukan wasa da littafin hannunta. Dariya ta yi ta ce, "Kai sisters, har kun bani dariya wallahi, sai ka ce wasu ƙananan yara. Ni dai ba faɗa na zo na haɗa ba.
Ɗan nutsuwa suka yi kaɗan, amma duk da haka Barazana bata bar hararar Amila ba. Amila ta ce, baiwar Allah, daga ina? Mun baki izini, ga guri ki zauna. Ta matsa mata gefenta, zama ta yi har lokacin fuskar ta bata ɗauke daga murmushin da take yi ba. Ta ce, sunana Fahima, wallahi kawai kuna burge ni ne tun ba yanzu ba nake so na yi muku magana, amma ina tsoron kar na je a cire min wata gabar a jikina. Yanzu ma dan na ga ba ku da yawa ne shi yasa na zo. Allah ya sa dai za ku aminta da ni. Kan bala'i, to me kika mayar da mu? Cewar Barazana. Masu cirewa mutane gaɓoɓi su siyar mana, cewar Amila. La, kun ji ku da wani zance, wallahi ne kan ba haka nake nufi ba, da wasa fa nake muku. Barazana ta ce, a'a, wannan maganar taki babu wasa a cikinta sai zallan lagwadar gaskiya, don haka bari in je in kira sauran sai kiga aiki da cikawa. Ta ƙarasa maganar tana miƙewa kamar za ta tafi. Fahima ta yi saurin riƙe ta tana dariya tana ba ta haƙuri. Suna cikin haka su Binish suka nufo wajen, a gajiye suka ƙaraso wajen. Bebin bebi ta langwabe ta faɗa kan Amila ta ce, ƙawa, na gaji da yawa wallahi, tun ina ɗauka har na daina ɗauka, gashi cikina yana ta yin wani abu. Shafa kanta Amila ta yi ta ce, to auta, me kike so, ko dai goya ki zan yi mu tafi gida? Kai ta ɗaga mata alamar e. To shikenan, zai ba mu mayafinki mu yi goyo. Kun daɗe ba ku yi ba, ki lallata shi daga nan, wallahi sai na gaya wa bebi kar ya sake ya kula yarinya, babu abin da ta iya kuma ba kya son aiki da karatu, duk sai na gaya masa. Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka, ta fara shirin tashi a hankali. Amila ta mayar da ita ta ce, ke rabu da ita, kishi take yi kuma sai dai ɗan bakin ciki ya mutu, nan gani nan bari ɗumaman tuwon maiya. Wannan fa, anti babba ta zunguri Barazana da tambayar ta ƙasa ƙasa. Ba da kyau munafurci, cewar Binish da take gefen anti babba tana jin su, ita ma gajiyar ce ta hana ta magana. Barazana ta ce, yauwa, dama jiran ku nake yi, ku zo mu yi mata rubdugu, zagin mu take yi, tana ce mana makasa masu cirewa mutane gaɓoɓi. Shiru ta yi bata ƙarasa ba sakamakon idanta da ya gano mata abin da take tunanin ko dai mafarki take yi. Jin shirinta ne ya sa suka kalle ta. Anti babba ta ce, wai da gaske kike? Ganin hankalinta baya gurin su, hakan ya sa wasu suka kai duban su ga inda suka ga tana kalla. A kusan tare duka suka miƙe tsaye cike da mamaki. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki wanda ta saba yi a mafi yawan lokuta, tana yi tana tunkaro su cikin takunta na masu kuɗi. A daidai gabanta suka tsaya, hannu ta saka ta zare glass ɗin da ke idanta, kyawunta ya ƙara fitowa. Tana niyyar yin magana kenan ta ɗaga mata hannu tare da cewa, me kika zo yi min kuma? Waye ya baki address ɗina? Bana son jin kowace magana, don Allah ki juya ki tafi inda kika fito. A'a, hakan ba daidai ba ne, bai kamata ba, uwa ce fa, kamata yayi ki fara tsayawa ki ji da me ta zo, bai kamata ki yi saurin dakatar da ita ba, cewar Binish. Kallon Binish take yi da idanunta da suka sauya kala zuwa tsantsar ɓacin rai da take jin satin daga ƙasar ranta. Uwa fa kika ce Binish? Jinjina mata kai Binish ta yi tana ɗan limshe idanu, a hankali ta furta, eh Amila, uwa ce mana, ba a canja mata suna, kin ji? Ki je kawai, ta faɗa tana ɗan bubbuga kafaɗarta tare da alamun kwantar mata da hankali. Numfasawa ta ƙara yi za ta yi magana, Binish ta ce, ki yi abin da na ce miki, za mu samu matsala da ke wallahi. Tana faɗin haka ta juya gurin Hajiya Dannar, wadda kamar ma abin da 'yar tata take mata bai dame ta ba. Fuskarta tana nan yanda take bata sauya ba da murmushin da take yi. Sanda zuwa ammu. Sauran ma duk gaida ita suka yi, amma Amila ko inda take bata kalla ba. Hasali ma kawar da kanta ta yi gefe. Sannan ku ‘ya'yana, ya kuke, ya karatu, ya haƙuri da jama'a? Duk lafiya ƙalau alhamdulillah ammu, ya hanya? Cewar Binish. Hanya lafiya ƙalau masha Allah, suka bata amsa. To yanzu Amila sai ku je ke da Barazana ku sauke ta a gidan. Kafin mu gama mu mu ƙaraso, domin test za mu yi yanzu, muna gamawa mu ma za mu zo. Cikin turo baki ta ce, ni fa babu inda za ni, ta faɗa cikin haɗe rai tana tura kanta gefe. Baki ji me na ce miki ba ko? Ki tsaya gardama da taurin kai. Wallahi wannan karar ranki ne zai ɓaci, don kin ga ana miki abin da kike so, bana son shirme fa. Sororo Amila ta yi tana kallon Binish da take mata magana kamar ta haife ta, irin ita ce babbar nan. Rufe ni zaki yi da duka sai in san ba kya son shirme, kin je ni da mata. Babu inda zan je na ce, in kuma da akwai wanda ya isa ya yi min dole sai in gani. Nan ta juya za ta bar wajen, ta ji an yi mata damƙar da sai da hannunta ya yi ƙara, kuma ta san wace ce, amma duk da haka ƙin juyowa ta yi. Ganin ta ƙi juyowa ya sa anti babba fusgota kamar ta fusgo ƙyalle, haka ta fusgo da ita ta dawo gabansu. Ƙin sakar mata hannu ta yi tana watsa mata kallo da idanunta da ke cike tana tsuke baki ta ce, wallahi Amila ki kiyaye mu, idan ba so kike mu yi gunduwa gunduwa da kasusuwanki ba a nan gurin. Ita ma cikin ɓacin rai ta ce, anti babba ki sake ni tun muna shaida juna, kan rai ya zo yana ɓaci. Na ce babu inda za ni ko? Wai ko dole ne mana, ku rabu da ni mana haba, kun san bana son irin wannan abin ko?
Ta ƙarasa maganar cike da ɗaga murya. Murmushi Ammu ta yi mai ciwo har sai ta ji kamar an zare mata wasu ƙasusuwan da ke ƙafarta. Ji ta yi ƙafar ta ta sake gaba ɗaya. Ta ce, ku rabu da ita, zan tafi, kar na zo na shiga tsakaninku. Haba yayata ta kaina, ki je mana, duk girman abin da ta yi ki gode wa Allah tunda dai tana raye. Da a ce ta mutu ba kya ganin ta ko baki taɓa ganin ta ba, bare har ta zo inda kike, duk inda kika shiga ta lalubo ki, baki taɓa sha'awar zuwa inda take ba da kanki, amma duk da haka ta daure take zuwa. Ki sani tana son ki ne shi yasa take miki haka. Ba za ki gane daɗin hakan da gatan hakan ba sai lokacin da kika waye gari kika tuna ke kaɗai ce fa a duniyar, ba ki da wanda zai zo wajen ki ya neme ki a matsayin mahaifiya. Ke baki san rashin daɗin hakan ba. Amma ni da na taso, kuka ta fashe da shi, hakan yasa ta kasa ƙarasa maganar take yi. Duk suka ji jikinsu yayi sanyi. Binish kam idanta da ya cicciko da ƙalla ta yi saurin juyawa gefe ta goge saboda ba ta so kowa ya fahimce ta. Da sauri Amila ta jawo ta ta rungume ta tana bubbuga bayanta ta ce, haba bebin bebi, me hakan kuma? Duk me ya kawo wannan maganar da har zaki sa kanki cikin damuwa haka? Duk dan saboda naki zuwa zaki yi wannan maganar? Kokarin janye jikinta ta yi cikin kuka tana cewa, dole in yi mana. Me yasa za a ce ki je kina cewa ba za ki je ba? Ki sake ni kawai, mun rabu da ke, amma ke ma sai kin rabu da mu. Tana maganar tana ci gaba da ƙoƙarin janye jikinta daga rikon da take mata. Ƙara riƙe ta Amila ta yi cikin sanyin murya ta ce, shikenan, na ji zan je, ki daina kuka auta please. Dan janye ta ta yi daga jikinta ta shiga share mata hawayen tana ɗan ƙaƙaro murmushin yaƙe ta ce, komai ya wuce, kar ki ƙara yin tunanin komai kin ji? Ki je ku yi test ɗin, kar ki bar komai a ranki da zai sa ki faɗi a wannan test ɗin, ki mai da hankalinki a kai. Me kike son ci idan mun je gida in dafa miki? Jikinta a sanye ta ce, komai ma kika dafa zan ci. To shikenan, zan miki favorite food ɗinki, ki yi ƙoƙari sosai kin ji? Kai ta ɗaga mata kawai, amma duk da haka hankalinta ba a gurin yake ba. Sakinta ta yi tana juyawa ta ce, zai mu je ko? Tana faɗin haka ta yi gaba bata kalli kowa ba. Bayan ta Ammo ta bi da kallo tana ɗan girgiza kai a hankali ta ce, ba za ta taɓa canjawa ba. Ɗan murmushi Barazana ta yi tana kuma jinjina wannan al'amarin nasu. Kallonta ta yi ta ce, ki yi haƙuri, za ta canja wata rana. Amila kenan, halinta sai ita, Allah ya shirye ki, cewar anti babba. Ai kam dai Ammo mu tafi, kar ta fusata ta canja hanya, ba kamuwa take yi ba. To shikenan mu je, na ga har ta shiga mota. Gaba ta yi, Barazana ta bi bayanta, har sun ɗan yi gaba ta yi saurin juyowa ta ce, oh Fahima ko? Ga su Binish nan, sai ki yi musu bayanin abin da yake tafe da ke. Binish, ga Fahima nan. Tana faɗin haka ta juya da sauri ta bi bayan Hajiya Danar. Binish ce ta kalli Fahima ta ce, muna sauraron ki, za mu shiga test ne. Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, a'a ba wani abu ba ne, na ga kawai kuna burge ni ne na zo mu gaisa, gashi kuma kuna sauri, mu haɗu gobe kawai, bari ni ma in je. Ita ma murmushin ta yi ta ce mata, ayya to shikenan, Allah ya kai mu. Mun gode ƙwarai, sai an jima. Daga nan ta riko hannun bebin bebi suka yi gaba. A gurin suka bar ta tsaye tana faman bin su da kallo. Daga ƙarshe ma sai ta koma gurin ta zauna kawai ta rafka uban tagumi. Tana tunanin abin da ya faru yanzu a tsakaninsu. Duk maganganun da suke yi kawai bin kowa take da kallo. Ta rasa wani irin tunani ma za ta yi a kansu. Yanda suke gudanar da rayuwarsu sai ta ji sun bata tausayi kuma sun ƙara shiga ranta. Tare da a gurin tana tunani kafin daga bisani ta tashi ta nufi ofis ɗin Dr. Avid. Amila ce ta shiga driver seat a motar su. Hajiya Dannar kuma tana ƙarasawa ta buɗe motar da kanta ta shiga gefenta, Barazana kuma ta shiga baya, sannan ta ja motar suka bar cikin makarantar. Maimakon ta doshi gidansu sai kawai ta doshi wani waje da su. Sai da suka je wajen sannan Barazana da hankalinta ke kan waya ta ɗago ta ga gurin sannan ta ce, Amila, me haka? Ba gida za mu kai ta ba, na ga mun zo nan wajen. Eh, ai ba daɗewa za ta yi ba, yanzun nan za mu rabu. Zan siya wa baby abu ne a waccan plaza ɗin, ta faɗa tana nuna ɗan nesa da su. Hmm kawai ta ce mata bata ce komai ba, ta sa kai ta fita daga motar tare da rufo musu ƙofar. Mhm, ina jinki. Amila ta faɗa idan tana gefen window tana kallon waje. Kallonta kawai ta yi amma ta kasa magana. Sai ta ja lokaci mai tsawo tana faman tunani. Mama, mama na, wai har yaushe ne wannan ƙiyayyar za ta ƙare ne? Me yasa ba za ki haƙura ki dawo wajena ba ko kuma ki yafe min? Har yanzu kina min kallon mai laifi. Amma ina so ki ƙara bani lokaci, zan gaya miki dukkan abin da kike so. Ko ban faɗa miki da kaina ba, lokaci zai gaya miki. Ki ƙara bani lokaci kin ji? Eh, na ji, za ki iya tafiya idan shi kaɗai ne abin da ya kawo ki. Dafe goshinta ta yi tana jin wani iri a ranta. Amma da haka ta ƙara daurewa ta ci gaba da cewa, babu abin da ya kawo ni da ya wuce in zo in ganki saboda na yi missing ɗinki sosai. Kusan kullum sai na je inda kuka baro bana samun ki. Yanzu na zo na ganki kuma na ji daɗi sosai.
Sannan ina mai ƙara baki haƙuri, ki ajiye komai zuwa wani lokaci. Ki bani haɗin kai, za mu yi wani aiki. Amma ta waya zan turo miki da komai. Ki cire ni daga blocking ɗina da kika yi. Za mu yi magana kuma tana da muhimmanci. Idan kina son abin da kike nema, to sai kin bani haɗin kai. Idan kuma ba haka ba, to bai zama lallai ki samu abin da kike so nan kusa ba. Hannu ta zura cikin jakar hannunta ta zaro sarƙa da 'yan kunne na gold tare da wannan dalolin da ta karɓo, bandir uku ta ajiye mata a gefenta. Ki ɗauki abinki, bana buƙatar su. Ko kin ga na yi kama da mai buƙatar kuɗi ne ta kowace irin hanya? Ki kwashe abinki. Waɗanda na ci ma a baya har yanzu ban daina da na sani ba, duk da a rashin sani ne ina da na sani. Bare kuma yanzu da ina sane da komai zan ɗauki kuɗinki in ci, gaskiya ba zan iya ba. Idan kin ga dama, idan kin tafi ki jefar da su a hanya, kuma abin da kike tunani ba su ba ne. Waɗannan kuɗaɗen da halak ɗina na ciyo su, kuma saboda ke na samo su dan na baki. Idan kuma baki yarda ba, ga wayata nan zaki iya dubawa. Ki bar saka zuciyarki cikin kokonto, ki ci su hankali kwance. Da irin kuɗin da kike tunani ne, da transfer zan yi miki, ba za ki taɓa ganin sa haka ba. Daga London na taho miki da su. Sai a lokacin ne Amila ta juyo ta yi mata wani irin kallo, sannan ta kuma juyawa. Ko ma menene, na ce bana buƙatar komai daga gare ki, hakan ma ya ishe ni. Ya kamata ki nutsu ki yi tunani mai kyau a kaina, kin fi kowa sanin halina. Bana tsoron uban kowa, ballantana ke da kika fito daga cikin jikina. Don haka baki kai matsayin da zan yi miki ƙarya ba. Tunda na ce miki haka, to yarda ta rage taki. Ki yarda ko kar ki yarda, ki kashe su ko kar ki kashe, wannan damuwar ki ce. Cike da kosawa don ta fara gajiya da zama tare da ita, kamar ta yi kuka ta ce, Ammu, don Allah ki fita, wallahi na gaji da yin magana da ke. Don Allah ki ɗauki kayanki ki tafi, hakan zai bani kwanciyar hankali. Hannu ta saka ta talle mata ƙeya tana ɗan jan kunnenta ta ce, Amila, wayya kuke so in yi ne? Me kuke so in yi muku? Me zan yi a duniyar nan da za ku ɗauke ni a matsayin mahaifiyar da ta haife ku? Bana jin daɗin wannan abin da kuke min ke da ƙaninki. Shin har tsawon yaushe ne abin nan zai zo ƙarshe? Duk wani abu da uwa take yi wa 'ya'yanta na yi muku, amma ba kwa taɓa ganin hakan, ba kwa yarda da ni. Wannan wace irin rayuwa ce? Me kike mana da kika cancanci zama uwa a gare mu? Ba za mu taɓa zama ba kuwa, muddin za ki ci gaba da kasancewa a haka. Har abada ba za mu kalle ki a matsayin uwa ba. Uwar da cancanta a bata mukami na uwa ita ce uwa ta gari, ba uwa irin ki ba. Ki daina kiran kanki uwa domin baki cancanci uwa ba. Amila hannu ta ɗaga mata ta ce, Ammu, please and please, dan Allah ki rabu da ni, ki tafi inda zaki je. Idan kuma ni in tafi in bar miki motar a nan ne, fine, wallahi zan fita in bar miki ita. Jikinta a mugun sanyaye ta jijjiga kai, muryar ta cike da rauni sosai wacce ta daɗe ba ta yi irin ta ba, ta ce, Amila, zan fita kuma zan tafi, ba zan sake dawowa ba har sai kin neme ni da kanki. Ban san ƙiyayyar da kike min ƙaruwa take yi ba. A koda yaushe ban san me yasa duk sanda na haɗu da ke ba kike son ɓata min rai. Zan tafi, ki kula da kanki, ki kare mutuncinki a duk inda kika tsinci kanki kuma a duk halin da kika tsinci kanki. Aikin da na ce za mu yi, shawara ta rage taki. Idan kin ga dama ki neme ni, idan baki ga dama ba kuma ki bar shi, ni ma zan bar shi. Dama zan yi shi ne saboda ke, amma tunda ba kya so shi kenan mu bar shi. Tana faɗin haka ta buɗe ƙofar cikin tsananin ɓacin rai ta fita. Dama direban tana biye da ita, tana fita ta nufi wajen motar tata. Tana fita Amila ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Jingina kanta ta yi a jikin motar ta ce, Ammu, Ammu, sai kiran sunanta take yi tana kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood